حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi 23 ga watan Zulhijja, shekara ta 1445 bayan hijira, wanda ya dace da 30 ga watan 6, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na 54 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Alfusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Alhafiz Ibn Kasir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin gazwatu Khaibar bayan hutu da muka yi. In ba mu manta ba, satin da muka yi hutu mun tattauna, malam yana magana akan gazwatu Khaibar, ice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita ne a watan Al-Muharram min sanati sabi'a, a shekara ta 7. Bayan nan sai malam ya biyo mana baya da saɓani na malamai cikin haka ɗin. Mun yi tattaunawa mai tsawo da mu da ku cikin saɓanin da malam ya kawo da maganar alimul ulama, al-imamul auhad, Imam Ibn Hazmin, Allah yi masa rahama, da me ya jawo saɓanin, da magana akan saɓani cikin lissafin ita kanta kalandar musulunci ɗin. Muka gangaro, malam ya tattauna mana kan cewa wastakhlafa ala almadinati Numaila bin Abdullaisi, cewa Annabi ya tafi ya bar khalifancin Madina a hannun Numaila bin Abdullahi Laisi, wanda wannan maganar ita ce maganar da al-Imam al-Hafiz Imam Ibn Hazmin ya faɗa a cikin sirarsa, wanda a lokacin muka karkata zuwa ga magana cewa ba Numaila Annabi ya bari ba, Annabi ya bar Siba bin Urfuta ne. Wannan ne ya ɗauke mu zuwa karanta hadisin wato ainihin Imam Abu Huraira na zuwansa Makka Madina, ya tarar da Siba bin Urfuta ina sallar asuba, ya bi shi sallah. A lokacin na gaya mana ya karanta Suratu Maryam. A lokacin da na je zauna ina sauraron karatun, sai na ji na karanta ayar farko ta Suratu Maryam ko waɗannan haruffa ɗin ba daidai ba. Babu kuma wani da yake zaune a nan da ya mun magana. Na ce ka ha ya ayyin sad, daidai shine kaf ha ya ayyin sad, kaf ba ka ba. Allah ya sa an gane. Muka gangara muka karanta maganar malam da ya kawo akan Aliyu ɗan Abi Talib. Muka karanta hadisi kuma da Annab sallallahu alaihi wasallam ya ce gobe zan ba da tuta ga wanda yake son Allah kuma yake son manzan Allah. Aka ringa kowa irin ga buri, su Umar, su Sayyidina Abubakar, a ce su ne, amma hakan ba ta faru ba. Duk mun tattauna wannan da ku a baya. Gaɓar zance da za mu tashi shine inda malam ya ce wa qad ahdat ilayhi mara'atun Min yahudi Khaybar, wa hiya Zainab bintul Harith, imra'atu Sallam bin Mishkam. Kun ga wajen? Malam ya ce wa qad, a wannan yaƙi ɗin, tabbas ahdat ilaihi, ta ba shi kyauta. Wace ta ba shi kyauta? Imra'atun, wata mata, mi yahudi Khaybar, daga Yahudawan Khaybar, wata mata ce ba Yahudiya. Wahiya Zainab bintul Harith, sunanta Zainab bintul Haris, imra'atu Sallam bin Mishkam. Kun san Sallam bin Mishkam ai? To matarsa ce ta zo ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta ta shatan, ta kawo masa kyautar akuya ko ka ce tinkiya, amma kaga ba gudanta ba ne, a'a, ta kamar naman akuya masliyatan, gashashiya, masmumatan, wadda aka zuba wa guba, wadda aka zuba wa guba. A wasu ruwayoyi ta kawo ta ne irin gasasshiya. To ta san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son karfata, saboda haka sai ta zuba guba a wajen wato ainihin karfatar da take da tabbas Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci wannan waje. Ta zuba guba a jiki, ta kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. A nan za ka fahimci abubuwa da yawa. Ashe arni zai iya ma kyauta ka karɓa, ina jin an gane. Mace za ta iya ma kyauta ka karɓa, ballantana kuma me? Ballantana kuma wadda take musulma. Allah ya sa ana gane. Kuma cewa mace ta ma kyauta ka karɓa, wannan ba shi ke nuna akwai soyayya a tsakaninku ba. Gargaje saboda wata ta ma kyauta ka zaci son ka take, ta dai yi ma dai kyauta. Allah ya sa ana gane. Sannan kuma wanda yake ƙara nuna ma ashe shi wanda yake babba ana masa kyauta, hakan karamci, hakan karamci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam za ga sahabbansa suna yawan yi masa kyauta. Wannan shine ma ya ƙara assasa rigimar kishi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda in za su yi kyautar sai sun bari ranar kwanan Aisha ake kaiwa. Su kuma sauran suka ga damme kawai iya ranar kwanan Aisha su gida a bushe, ita kuma gidanta koyaushe da maiku. Suka nemi su tada ƙayar baya, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya goyi bayan zubu, bi ma'ana bai ce an yi laifi ba. Su da suka yi ƙoƙarin ma yi wa damun Aisha, su ya jawo kunne, ya ce wa Ummu Salama: "Ya Umma Salama, ittaqillaha, ittaqillaha fi Aisha," au kama qala sallallahu alaihi wasallam akai, "Wala tu'zini fi Aisha, karki cutar da ni dangane da Aisha." Ice da yarsa da aka tura mar Fatima: "Ala tuhibbi ma uhibbu?" Tace: "Baka kya san abin da nake so?" Tace: "Ina so." Ice: "To fa ahibbi hazihi, ki so wannan." Zainab bintu Jahash da ta zo da kanta ta ringa gaya wa Aisha magana, da Aisha ta rama, Annabi ya kalla Aisha ce: "Innaha ibnatu Abubakar, kin kyauta, kin yi maganin mai tsiwa." Haka kenan ana kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta. Wannan matar ta zo ta kawo Annabi kyauta da wannan abar. A cikin sauran masadir na tarihi kan sai abin da take zato ya faru, aka ba wa Annabi karfata. Allah ya sa an gane. Sannan wannan kuma yake nuna ma in kana tare da wanda yake gaba da kai, mahaifinka, wanda ya girme ka, shugabanka, malaminka, aka kawo wani abu, ka san ga abin da ya fi so, to lallai kai ƙoƙari ka bashi abin da ya fi so. In baka san abin da ya fi so ba ma, ka duba a cikin abin da aka kawo wanne ya fi daraja ka bashi. Wannan girmamawa ne, darjantawa ne, kuma zai san kana mutunta shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ɗauki karfatan. Falamman tahasha, Falamma, yayin da intahasha, ya yaga, min zira'iha, daga karfatar wannan akuya ɗin, akhbarahu zira'u. In an ce azzira'u, karfatar gaba. Akhbarahu zira'u, kawai sai wannan karfata ta bawa manzan Allah labari cewa annahu masmumun, an fasa mun guba a cikina. Allahu akbar. Za mu zo inda za mu tattauna akan mu'ujizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wataran ya shiga wani lambu, kawai wani raƙumi ya zo yana masa kuka. Annabi ya rarrashi raƙumin, ice ina mai wannan raƙumin? Sai gashi wani matashi ne. Ka san kana neman mugunta, mugwaye, ka samu matasa. Raƙumin wani matashi ne. Annabi ya ce to ya kawo min ƙara, ga aiki da kana sa shi, gashi kuma baka ba shi isasshen abinci. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah dangane da waɗannan dabbobin da Allah ya danka a hannunku da ba sa iya magana. Ba za su iya ce ma ina jin yunwa ba, ba za su iya cewa ina jin ƙishirwa ba, za su iya cewa na gaji ba, ba za su iya cewa ina jin rana ba. Ku ji tsoron Allah. Za ku ga wani yana kiwon saniya ko doki ko dabba dai, za ga ya ɗaure ta, duk ranar duniya da ake a kanta take fitowa, a kanta take karewa, saboda ba za ta iya cewa ba za ta iya ba, kuma ba ta da hankalin tsinka tirken. Da tana da wannan hankalin, shi in an ce ya ɗaure ta ma bai isa ya ɗaure ta. Amma Allah ya danka su a hannunmu, muna zalunta su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan mu manta, yayi magana har da dutsen Uhud. Yana kan dutsen Uhud ya girgiza, annabi ya dake shi da kafarsa, yace uskun ya Uhud, nutsu kai Uhudu. Yace ba wani ne a kanka ba in ba ɗan aiken Allah ba, annabin Allah. Yace da siddiqi shine Abubakar, da shahidai guda biyu su ne Sayyidina Umar da Uthman. Allah ya sa ana gane. Ya tabbata a hadisi, annabi ya ce akwai wani dutse a Maka, tun kafin a turo ni da annabta da manzanci, in na zo wucewa yana mini sallama. Yanzu haka na san shi, in na so sai na nuna muku shi. Kaga shi in dai dutse zai mar magana, ashe min babi aula zira'i ko ya gaya masa. Akhbarahu zira'u annahu masmum fatarakal akla, sai annabi ya bar cin wannan zira'i. Wada'a bil yahudiyya, yasa aka je aka kira wannan bayahudiya, fastakhbaraha. Dan Allah, waɗanda suke mulkar mu da yayyanmu da iyayenmu su koyi yanda su kuma ake mu'amalantar na ƙasa. Kaga wannan matar, zira'i ya riga ya faɗa, kuma ba zai mata ƙarya ba. Amma da annabi ya kirawo ta, fastakhbaraha, sai ya nemi ta bashi labari, ta sa ɗin, in ta sa, dan me yasa ta yi haka? Duk lokacin da aka kama ƙarar wani, ko kake zarginsa, ko kake tunanin yayi kaza, in ka kirawo shi, ka bashi dama ya yi bayani. Kar ka afka mar kawai kai tsaye. Kana mahaifinsa, an kawo ƙararsa gurinka, kawai yana zuwa ka afka mar. Ai in dai ɗan kirki ne, ko bai yi laifin ba, ba zai ce bai yi ba. Haka zai shiru, ka ga mai mafaɗa, ya ce baba na gode, ya tashi ya tafi. Shi ya san bai ba, kai kuma shiru da ya kana zaton yayi. Amma da ka nemi yi bayani, sai ma bayani. Wataƙila a ƙarshe ma kana ganin laifinsa, ka dawo kana tausayinsa. Wani lokacin haka muke yi hatta surukai, sai ga ‘yarsa ta zo ta ba shi labarin ƙarya da gaskiya. To in ya tashi ba zai ba wa mijinta kuma dama shi ya bayani. Mu zai wa ‘yar mu haka? To zauna. Ya ta zuwa ma ya ƙi saurararsa, ice kuma ba za ta koma. Wataƙila daga haka sai ya kashe auren. Kuma wallahi wannan ‘yar sai ta zauna da ƙawayenta, sai ta zage ka a fakaice. Haka suke mata, ba su da amana. Kar ka yadda ka taya ta kashe aurenta, ta kashe abinta ita kaɗai. Amma wallahi in ka taya ta, Wallahi sai ta yi kuka da kai. Nawa nawa ne iyayensu suka kashe musu aure, suka dawo suna cewa sun yi zawarci, sun gaji, ni babana ne ya cuce ni. A ke ba kika zo kika haɗa ƙarya da gaskiya kika gaya mar, shi kuma ya hau. To ka kalli Annabi, fastakhbaraha, sai nemi ta bashi labari. Ice, a samamti hazihi shata, kin sanya guba a cikin wannan akuya, naman akuya? Faƙalat na'am, ta ce eh, na sa mana. Ka san shi kuma jarumi baya ƙarya. Faƙala, sai Annabi ya ce, ma aratti ila zalika? Kika ka kalla, kin sa? Eh, yanzu kawai za a iya hukunta ta. Amma sai Annabi ce, ma aratti ila zalika, me kika yi nufi da haka? Me kika so ki yi? Wai ba duk Annabi so yake ya zama ba a zalunce ta ba. Za ta iya cewa, a ai ya Rasulallah, na sa ne saboda kaza, ba dan ka ci ba, kuma ta kawo dalilai, kaga shikenan. Amma kuma sai aka tambaye ta, me ta ce? Faƙalat, sai ta ce, arattu, abinda nake nufi, in kunta nabiyan, idan da gaske kai annabi ne, lam yadurruk, to ba zai cutar da kai ba. Wa in kunta ghayrahu, idan kuma kai ba annabi ba ne ba, kawai zuga ta kake, to istarahna minka, sai ka mutu mu huta da kai. Fa'afa anha sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya yafe mata. Sai to shikenan, mun yafe miki, sallallahu alaihi wasallam. Wannan dafin da ya ci ya shiga jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah sai ya riƙe rayuwar Annabi, bai kashe shi ba, saboda akwai mission da yake tattare da shi. Zuwa yayi zai isar da saƙon Allah, kuma ko ana muzuru ana shahu sai ya isar. Ba zai yi wuya mutu bai gama isar da saƙon ba, sai Allah ya riƙe dafin, amma yana jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ran da ya gama isar da saƙon, an gama komai, zai bar duniya, sai yake cewa ina jin motsawar wannan dafin da na ci a jikin nama a Khaibar. Sallallahu alaihi wasallam. Za mu karanta rasuwar Annabi insha Allah. To wannan mata abin da ta aikata kenan, kuma Annabi ya yafe mata. Babu wata tafka tafka da ake yi wa mutum a yaman laifi da ba a taɓa yi wa Annabi ba kuma ya yafe ta. Duk girman laifi da kake tunani an taɓa yi wa Annabi, in dai akan kansa ne, ya yafe, ya ce je kana yafe ma, sallallahu alaihi wasallam. Wai haka ake son shugabanni, jagorori fasa zama masu afuwa, masu kau da kai daga wauta da jahilcin jahilai. Ina jin an gane. To Allah ya sa mu cikin masu afuwa da kau da kai. Amma ni dai sai an taya ni da addu'a. A faƙa aya sunansa waƙila Imamu Ibn Kafir ya ce an faɗa, wasu malamai sun ce inna Bishra bin al-Bara bin Ma'rur al-Ansari, ba Ansari ne wannan sahabi Bishir bin al-Bara bin Ma'rur, kana mimman akala ma'ahu minha. Kana ya kasance mimman akala, yana cikin waɗanda suka ci wannan nama, ma'ahu ai tare da Annabi, minha daga wannan nama. Famata, sai ya mutu. Famata, sai me? Sai ya mutu. Wan nafsu bin nafsi. Faqatala bihi, Annabi ya sa kama ta aka kashe ta saboda kisa da ta yi, ba saboda guba da ta ba Annabi ya ci ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa qad rawa zalika Abu Dawud. Imam Abu Dawud ya yi ruwayar wannan magana mursalan, ruwaya mursala, wanda ɗalibai sun san ruwaya mursala bata inganta ba, amma sai ya ce an Abi Salama, Daga Abu Salama bin Abdurrahman bin Auf. In ka kalla amma namba 4, in irin nuska ta ce da kai, in ka sauka a ƙasa za ka ga malami wanda yake ta haƙiƙi ya ce ya yi takhrijin hadisin, ga wanda suka fitar da shi nan, Abu Dawud, sai ce mursalan, sai ce wa wasalahul Hakim, amma Hakim ya kawo shi da cikakken sanadi. Kenan dai maganar ta tabbata. Mun gane? Daga cikin ababen da suka faru a wannan yaƙin, a wannan yaƙin ne aka haramta cin naman jakin gida. An gane? A wannan yaƙin na Khaibar an ji yunwa malam, sahabbai kawai suka ɗora tukwane, aka yanka jakuna, aka gyara su malam, aka zuba a tukunya, suna tafasa, sun ɗau wuta, ƙanshi ya fara tashi. Annabi ya biyo ta wajen ice, wannan kuma fa tukwanen menene? Aka ce, ya Rasulallahi, tukwane ne na jakan gida, nama za mu ci. Annabi ya ce, ku ɓarar da shi, ku farfasa tukwanen. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallahi, ku dai a wanki. Ya ce, to ku ɓarar ku wanki. A wannan hadisin za ga haramun ne cin naman jakin gida. Sannan abin da mata suke faɗa wai ba a zubar da ruwan zafi, ba haka ba ne. Ga annabi nan tukunya tana tafasa ya ce a zubar, kuma aka zubar. Kawai iya abin da za mu ci, a inda za ka zubar da ruwan zafi, idan akwai halittu ƙiri-ƙiri kana ganin su, kar ka zuba musu ruwan zafi. Amma mu mata da suke cewa kar a zubar da ruwan zafin, ba fa ma dan halittun nan suke ba, wai aljanu za a kona, wai kakka kwara aljanu, ka saɓule wani aljanu. Allah ya sauƙi. Annabi da ya hana su cin wannan naman jakin gidan, sai ya ce a yanka dokuna. Aka yanka dokuna, aka gyara su. Dama muna da hadisin Asma da ta ce na har na farasan fil Madinati inda Rasulillahi fil Madina, kuma muka cinye. Ice ta ce muka yanka doki a Madina, annabi yana nan, muka gyare su, muka cinye su. Saboda haka dawaki ana cin dawaki, kuma tsiyar da wanda ba sa ci suke yi mana, idan suka kasa sai su yi wuf su kai gidan zu maimakon su kira mu. Ku ba kwa ci sai ku kira mu. Ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da aka kamar da mu, suka je suka gyara damu malam, aka gasa shi. Yar uwar Zainab bintu Jahsh tana tunanin tawa annabi abin arziki, ta kadaman nan, annabi ya kalle shi ya ce, kai, ba zan ci ba. Khalid bin Walid, ka san Khalid ai, ya ce, ya Rasulallah, haramun ne? Ya ce, a'a, ni dai kyamarsa nake. Kawai Khalid ya ɗauke ya cinye. Ka gani? Kai ma sai kai koyi da manzon Allah, ba ka ci ka kira mu. Bari mu gaya maka gaskiya. Wa nadinullah bihi, wannan abin da zan gaya muku da shi muke bautawa Allah. Ba ci kaɗai ba, har layya ana yi da doki. Duk wani malamin fiƙihu da zai je ya kewayo, zai kewaya ya kewayo ya dawo, bai da abin da zai hana ka layya da doki. Amma na san ba za ku yi ba, saboda ya fi raƙumi tsada ko? To. Ɗan uwa ya ce idan ka ce za ka yi ma, ai sai hukuma ta ce za ta zo ta kama ka a je gidan rediyo. Ai abu ne mai sauƙi. Na danna doki na zan yi layya, kun zo kun kama ni, to me na yi? Ka yi layya da doki, to me kenan? A ai su malam wani sun ce haramun ne. To a je dakalin gwamna a kafa rumfa ku haɗa mun muƙabala ni da su. Duk kenan su zo su hana cin doki, in yi bayanin inda ya halatta. Dan ba a haka ne, ai shi yasa za ka ga sai ka je kai karatu a cikin littafi, ka zo ɗabbaƙawa, kawai wani ya zo yana ma hujumi. Amma da hukuma za ta ce, a'a, ba na son rigima, kar ku haɗa mana rigima kai da mabiyan ka. Ba dai kai ka ce eh, shi ya ce a'a, to ku zauna, dama mu almajirai ne, neman ilimi muke, ku yi bayani. Ku Buɗe littafi ka wani ya kawo mana mulanka a yi bayani. Ai haka ma shugabanni magabata suke can, haka ake lokacin musulunci da yake jagoranci. Yawwa, wannan ma shi aka yi wa wancan tsagiyaran. Kaga yanzu shi da akan daidai yake, shikenan sai ya ta buɗewa yana bayani kaza kaza kaza, shikenan shikenan. To mu ci gaba. A Imam Ibn Kathir ya ce wa qadima ala nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo wa annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya zo gurin annabi fi gazwati Khaybar, a yaƙin Khaybar, ba'da faragihim min alqitali, bayan annabi da sahabbai sun gama yaƙi, sai ya zo gurin annabi. Waye? Ja'far bin Abi Talib wa ashabuhu, Ja'far ɗan gidan Abu Talib da sahabbansa. Ja'far yayan Aliyu ɗan Abi Talib ne, Abu Talib kuma babban annabi ne, kun sani, mun tattauna da ku ba lokaci daban-daban. To yana cikin wa'anda suka yi hijira suka tafi Habasha. Allah ya za a gane, in kun tuna shi ya jagoranci tattaunawa a mafadar sarkin Habasha. To yanzu annabi ya yi hijira, an kafa daula islamiyya a Madina. Yanzu kaga can da suka tafi neman mafaka, za su dawo su taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To annabi yana Khaibar, suka taho gurinsa, amma lokacin da suka zo an gama yaƙi. Ana ganewa? To Imam Ibn Kathir ya ce wa ashabuhu, shi da ‘'yan uwansa da suke hijira a can, a cikinsu akwai Asma'u bintu Umais, mimman baqiya muhajiran bi ardil Habasha, na daga waɗanda suka yi saura suna masu hijira a garin Habasha. Kun gani? Wa wannan Habashan fa ina ne? Ethiopia ne. Eh, shi yasa wasu irin pan-Africanist ɗin nan suka ce ai ba wani da ya tumbatsa a duniya face sai kaga ya kawo ziyara Afirka. Ina jin an gane. Lokaci yayi da baki fa ya kamata ya daina bari ana raina marwa. Mu ci gaba. A malam ya ce wa suhbatihim Abu Musa al-Ash'ari, a tare da su da Abu Musa al-Ash'ari, fi jama'atin, shi ma yana tare da wasu mutane, min al-ash'ariyin, na daga ‘'yan ƙabilarsa al-ash'ariyun, yaziduna ala 70, wanda sun fi su 70, sun fi su 70. To shi kuma daga ina yake Abu Musa al-Ash'ari? Abu Musa al-Ash'ari ya musulunta a hannun annabi tun kan annabi ya hijira yana Makka. Da ya musulunta sai kuma ya koma ƙasarsu Yaman, yake zaune a can, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙarfi ba a lokacin, gashi yana yaƙi da mushirikan Makka, in ya zo kuma gurin annabi shi ma, ina jin an gane. Saboda haka yana can a zaune har sai da suka ji labarin ai annabi ya yi hijira. Wannan magana tana cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, Allah ya masa rahama. Sai da suka ji annabi ya yi hijira ya taho Madina, su ma sai suka fito za su taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san ai da annabi ya sami gindin zama a Madina, sai kuma aka yi ta tahowa ko ana hijira ana taho. Da suka hawo jirgin ruwansu, kwale-kwalensu, malam, kawai sai igiyar ruwa ta gudu da su. Ba su tsinci kansu a ko'ina ba sai a ƙasar Habasha. Da suka sauka a Habasha kuma sai suka tarar a ai Ja'afar ma gashi nan yana Habasha. Suka tattauna, ai gashi gashi su za su tafi gurin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Sai Ja'far ya ce to ai mu ma muna nan, ku jira ma tafi gaba ɗaya. To shine da aka tashi tafiyar suka tafi gaba ɗaya. Shine kun ga nan wajen sai aka ce wa suhbatihim Abu Musa al-Ash'ari fi jama'atin min al-ash'ariyyin yaziduna ala 70. Kaga wani sai ya zaci su ma suna ina? Habasha. A ba daga Habashan suke ba, daga Yaman suke, suka zauna a Habasha. Wannan Abu Musa al-Ash'ari da shi da ƙabilarsa Mutane ne masu falala, sun samu falalan ne kuma da Ƙur'anin Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya yabe su, yake ce da su a hadisi, ya ce aini ina gane masaukin ku cikin dare ko da ban san a ina kuke ba da rana. Da rana ban in aka yi sansani ban san a ina 'yan ƙabilar su Abu Musa al-Ash'ari suka sauka ba, amma da daddare ina gane inda suke. Saboda me? Saboda tilawa da ƙiyamun layl, rera ƙur'ani malam, yanda ka san jikokin Annabi Dawud. Ƙabilar su Abu Musa al-Ash'ari ke. Wataƙila Sa'ad al-Ghamidi ma ina jin jikan Abu Musa al-Ash'ari. Malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa qadima alaihi Abu Huraira. Sannan Abu Huraira ma a wannan lokacin ya zo. Lokacin sai na Abu Huraira shi ma ya zo a matsayin mai musulmi. Shi ma daga ina? Daga Yaman. Daga Yaman, Addusi. Abu Huraira Addusi. Wa akharuna radiyallahu anhum ajma'in, da wasu ma Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Fa'atahum sallallahu alaihi wasallam min al-maganim. Annab sallallahu alaihi wasallam kuma ya ba su ganima. Ba da su aka yaƙi ba, kuma annabi ya ba su me? Ganima, saboda sai da aka gama yaƙi suka zo. Ana tare da ni? Yawwa. Kama arahu Allahu azza wa jalla. Haka yake a nuskar hannun. Kama arahu Allah. Amma a wata nuskar kama aradallahu. Kama arahu Allah, kamar yadda Allah ya kimsa masa ya ba su. Kama aradallah, ya ba su ne yadda Allah ya so. Azza wa jalla, mai girma da ɗaukaka. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam li Ja'far. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Ja'far lokacin da ya gan shi ya zo. Annabi ya ji daɗi, ice la adiri, ni ban sani ba, bi ayyihima ana usarru, da wanne zan yi farin ciki cikin abubuwan guda biyu? A bi fathi Khaybar, zan yi farin ciki ne da nasara da Allah ya ba mu muka buɗe Khaybar, an bi qudumi Ja'far, ko kuma da dawowar Ja'far? Ban san da wanne zan yi farin ciki ba. Kenan annabi yana so ya nuna ma shi ba yanzu yana cikin farin ciki kan farin ciki, nurun ala nur. Walamma qadima, yayin da ya ƙaraso shi Ja'far, walamma qadima alaihi, yayin da Ja'far ya ƙaraso wajen manzon Allah, ƙama, sai annabi ya tashi, wa qabbala, ya sumbanci ma baina ainihi, ya sumbanci goshin Ja'far, ikama kan Ja'far ya masa kiss. Ina jin an gane. Ya tabbata a hadisi, da ya kama goshinsa ya masa kiss, sai ce da shi ashbahta khalqi wa khuluqi, kana kama da ni a halitta da ɗabi'a ya kai Ja'far. Wannan an rufe kuma ƙofar yabo. To amma wani akwai wani lokaci a cikin gari wasu shekarun baya, lokacin ana bin mu da makamai za a illata mu, wai mu 'yan izala ne. Akwai a unguwanmu wasu jahilai da suka samu kare suka ɗaure, suka sa masa suna Ja'far. Su wai a wajensu da wa suke? Sheikh Ja'far Mahmud Adam rahimahullah. Amma abin da suka manta, shi sunan nasa ne? A'a, shi ma aromar mahaifinsa ya sa masa. Kuma ka kalli mai sunan, annabi yana ce da shi ashbahta khalqi wa khuluqi, kana kama da ni a halitta da ɗabi'a ya kai Ja'far. Amma shi aka ɗaura kare aka sa masa sunansa. Shi yasa wato gara tinkiyar layinku da jahilin layinku, abin da zai yi tinkiyar layin kuma ba za ta yi. A malam ya ci gaba da bayani, ya ce wa qadis tushhida bi Khaybar min almuslimina nahwu 20 rajulan radiyallahu anhum jami'ihim. Wa qad tabbas, ko na yi tsallake ne?
Tabbas ustushhida, sun yi shahada, bi Khaybar, a yaƙin Khaybar, minal muslimina, ko kuma sun yi shahada na daga musulmi a Khaybar, nahwa 20 rajulan, wajen mutum 20, radiyallahu anhum jami'ihim, Allah ya ƙara yarda da su baki ɗayansu. Idan kana so ka ga suwaye, ka koma cikin sira ta Imam Ibn Hazmin, shi kuma ka san abin da ya fi sauran kenan, sai ya gaya ma sunan kowa, wane ɗan wane, jikan wane, ƙanin wane, ɗan uwan su wane, ya baka cikakken adres ɗinsa. To zai ce ma ɗaya, sai ya jero masu, ya ambace su da sunayensu baki ɗaya. To abin da malam ya kawo mana kenan a nan a wato ainihin ƙarƙashin gazwatu Khaibar. Sai ya ce faslun, malam ya ce wani fasali, ya ce fathu Fadak, buɗe Fadak. Ana tare da ni? Fadak wannan wata unguwa ce wanda tana gabashin Khaibar, tana gabas da Khaibar. Tafiyar yini 2 ne, tafiyar kwana 2 za ka yi ka isa Fadak daga Khaibar. Ana gari ba? Tana gabas da Khaibar. To ita yanzu za mu tattauna. Malam ya ce walamma balaga ahla Fadakin, walamma yayin da balaga ya iske ahla Fadak, ya iske mutanen Fadak. Wannan Fadak ɗin haka ake cewa Fadak, amma ta yi suna da Alha'id, ana cewa mata Alha'id, Alha'id. Fadak ana ce da ita Alha'id. Wataƙila ana ce da ita Alha'id ne saboda kyawun gurin da bishiyu da suke gurin na dabino da noma da ake a wajen. Ka san lambu ana ce da shi ha'id. Allah ya sa ana tare da to haka wajen yake. Kuma mun sani dukiyar Larabawa, dukiyar wannan zamanin ita ce noma. To kenan za ka ce Fadak guri ne da yake da arziki. Yayin da labari ya iske su na me ma fa'ala Rasulullah, abinda annabi ya aikata bi ahli Khaybar, ya aikata wa mutanen Khaybar na yaƙarsu da ya karya su, ya nasara a kansu. Da suka ji wannan labari, kuma sun san a lokacin fa ba wasu Yahudawa da suke da ƙarfi, su ne superpowers na Yahudawan lokacin. To annabi ya gama da su. Ina jin an gane. To dole kowa ya shiga taitayinsa. Yayin da suka ji labari, ba su ilaihi, sai suka aiko masa sallallahu alaihi wasallam, ya tulubuna sulha, suna neman sulhu da su da shi. Suka turo wa annabi suna neman sulhu da shi. Fa ajabahum, sai annabi ya amsa musu, ya yadda ayi sulhu. Wannan kuma yake nuna ma ashe manufar annabi ba ya yaƙi mutane ya kashe su ba, ba ya yaƙi mutane ya kashe su ba. Kaga ya fi ƙarfinsu, amma suka ce ai sulhu, ya ce na yadda. Sai sulhu da su akan cewa 50% na duk abin da aka noma a Fadak za su kwaso su kawo wa musulmi. Ana ganewa? Su kuma su yi amfani da kaso 50, rabi na musulmi, rabi nasu. Irin sulhun da ya yi wa mutanen Khaibar, ya bar su su ci gaba da noma wajen, amma suna kwaso wannan suna kawo a matsayin haraji, a matsayin jizya. Amma yanzu in ka lura, mu muke biyan jizya, yanzu musulmi ne suke biyan jizya. Ba zuwa aka yi kirikiri aka ce ka bayar ba, amma in ka sai katin waya, wallahi ka biya su. In ka zuba mai, ka biya su. Kuma daga nan sai ya tafi har Amerika kuɗin wallahi. In ka sai kaza, duk abin da ka yi transaction na kuɗi, sai sun cira. Yanzu ba gashi nan ba sun sa matasa mining, ka sai data ka sa su ta kwashe ta, kana zaune kana taɓa wani aljani, za ga hoton wasu aljanu ne suke samuwa wallahi. In dai kana karanta conspiracy theories na Turawan nan, In ka karanta 48 Laws of Power, ka ji bayani, kai ka san Freemasons ne suke wannan abu. Kai ma ka zama ɗan ƙungiya ba ka sani. To ta ya za a yi? Wai ina ganin su in suna yi, sai ɗan leƙa sai ka gansu, sai a sa ma hoton. Akwai wanda na ga hoton sisin gwal ɗin ne aka sa ake taɓa. Amma yawanci wasu aljanu za ka gani, ka ga wani ƙwarangwal ya sa mayafi da makami a hannunsa yana tsaye, shi ake tattaɓawa. Kaga akwai tsiya. Wai kuɗi ake samu. Kafin ka samu kuɗin ai sun janye datan ka. Ka san a harkar wannan apps ɗin, wannan applications ɗin, duk sanda ka buɗe application ɗin mutum ba, in dai registered application ne, a datan ka sai an ciri wani abu an biya shi. To yanzu ya kake ganin wanda ka turo i ƙirƙiri wannan? Ya ma akwai wani on-chain ko? Na ga wani ya ce yanzu 'yan on-chain sun zama in-chain. To yanzu wanda ya ƙirƙiri on-chain, kun buɗe da datan ka kana ta taɓa, a ganin ka duk yini datan nawa ake samu? Kuma kai ba lallai ta fashe ba, dan na ganta yadda ka san ƙwallon gori ba haka ta fashewa wallahi. Allah ya sauke. To mu koma kan abin da yake gaban. Annabi ya sulhu da su akan cewa za su ringa kawo rabi. Fakanat, sai Fadak ta zama mimma lam yujifil muslimuna alaihi bi khailin wala rikabin. In aka ce yujifu, ana nufin kaɗawa, kaɗa wani abu. To fakanat, Fadak ta kasance mimma sun tana cikin futuhat, nasarori da annabi ya yi, ganima da annabi ya samu, wadda mimma lam yujifil muslimin, wanda musulmi ba su kaɗa ba, alaihi, a kansu, bi khailin, bisa kaɗa dawakinsu ba, bi ma'ana bisa hau dawaki sun yi yaƙi ba, wala rikabin, ko kuma ababen hawa. Me Ibn Kafir yake so ce? So yake ce ma Fadak tana cikin gurare ganimar da musulmi suka samu ba tare da yaƙi ba. Fa wada'aha sallallahu alaihi wasallam haisu arada Allahu azza wa jalla. Sai annabi ya sanya dukiyar Fadak inda Allah ya nufa, walam yaqsimha, annabi bai raba ta ba. Domin yasa annabi bai raba ba? Saboda dukiyar da arna suka ji tsoro suka nemi sulhu ko suka gudu suka batta, wannan sunanta alfai'u. Ita kuma fai'u ta manzan ta Allah ce, ta manzan Allah ce, shi zai abin da ya ga dama da ita. To a nan kuma ina so ku riƙe wani abu. Idan Allah ya rayar da mu, za mu zo muna karanta tarihi bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye zama khalifa? Ba Abubakar ba? Fatima ta zo tana neman gadon mahaifinta, a bani gadon manzan Allah. A ciki akwai gona a Fadak. Kun ga yadda aka yi annabi ya same ta, daga dukiyar fai'u ne. Sai na Abubakar ya ce, a Fatima, ba zan baki ba. Saboda me? I karanta mata hadisin manzan Allah, annabi ya ce mu annabawa ba a gadar mu, abinda muka bari sadaka ne. Da ya gaya wa Fatima wannan, sai Fatima ta tafi. Sai su kuma 'yan Shi'a suka riƙe nan, in ka ji suna cewa sai na Abubakar azzalimi ya cinye wa Fatima dukiya, to wannan suke ne. To amma mu abin da muka ce, da Abubakar ya gama tenuwarsa, Umar ya zo, a wajen ku shi ma wani sabon azzalimi ne, shi ma ya gama tenuwarsa, Uthman ya zo aka kashe shi, Uthman ya zo shi ma aka kashe shi, ai Aliyu ya zama. Kuma ga Alhassan da Husaini nan suna yawo, 'ya'yan Fatima. Dan me yasa bai ɗauko gonar Fadak ɗin ya raba wa 'ya'yanta ya ce to ga gadon babanku da aka hana ba?
To shikenan, sai a haɗe Aliyu ma a cikin azzalumai. Ko ba a gane saƙon ba ne? Kaga hauka, hauka. Kuma su ringa faɗar wasu maganganu na ƙarya, wai ma an yi faɗa da ma Fatima da Sayyidina Abubakar ma har ta ce kaza, wanda a ƙarshe in ka zo ka baje zancen ma sai ga ma Fatiman suke zagi. Ya za a aminin mahaifinki a ringa cewa kin gaya mar wannan maganar? Ba mu ba mu yarda ta faɗa ba, ƙarya suke yi. Muna cewa ne inda za a dakata tasu ma a ƙarshe sai ga ma Fatiman suke gaya wa magana. Yaya aminin mahaifinki ki buge da yi masa haka? Sirikin mahaifinki ya ba mahaifinki ya, in kuwa mutum ɗan kirki ne, matar babansa ai babarsa ce. Kenan ko da Allah bai ce matan Annabi iyayen mumine ba ne, Aisha uwar Fatima ce. To ya kuma za ta ringa yi wa mahaifin Aisha kuma rashin kunya? Kaga ƙarya suke yi mata. Fatima ba ta yi haka ba. Kuma ma duk ma ƙaryar da suke rawaitowa, duk ma a ina aka yi ta? Watan ta 6 fa ita ma ta rasu Fatimar, bayan Annabi ya rasu. Duk a ina aka yi wannan shashashai? Kuma suna cewa Aliyu ai jarumi ne, har ba fata muka Aliyu ba jarumi ba ne ba. Karatunmu ma wanda muka yi hutu ai mun faɗi jarumtar Aliyu ɗan Abi Talib ko? Yawwa. Amma suna kuzanta jarumtar Aliyu ɗan Abi Talib. Me yasa bai kwato ba? Kenan an fi ƙarfin Aliyu lokacin da kenan ba jarumi ba ne, an fi ƙarfinsa ke. A ba fin ƙarfinsa aka yi ba, kawai bari to ya goyi bayan zalunci kenan, shi ma ya zama azzalimi. Da Allah, musulunci ba kayan iyayen wani ba ne, ka haƙura ka yi shi yadda Annabi ya zo da shi, ka zauna lafiya kawai. To mu matsa. Amin. Fathu Wadil Qura. Faslun, malam ya ce fasali mai tahqiqi ya ce Fathu Wadil Qura, buɗe Wadil Qura. Wadil Qura malamai suka ce an fi saninsa, an san shi kai ana ce mar Wadil Ula. Wadil Qura ana ce da shi kuma Wadil Ula. Daga Madina in zaka je Wadul Qura ko Wadil Ula, tafiyar kilomita 350 ce. To nan gurin shi ma da ba a hannun musulmi yake ba. To shine yanzu za mu tattauna dawowarsa hannun musulmi. Amma Imamu Ibn Kafir wani darasi ƙwaya ɗaya mai girma ya damu da shi, shi ya mai da hankali a kai. Za mu ga me darasin. Ya ce wa raja'a ilal Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma garin Madina ala Wadil Qura. Wa raja'a ilal Madinati ala Wadil Qura faftahahu. Ya koma Madina ya dimfari Wadil Qura faftatahahu, ya buɗe shi, bi ma'ana ya ƙwace shi daga hannun arna. Waƙila ice wasu malaman tarihi suna cewa innahu qatala fihi, cewa Annabi da kansa yayi yaƙi a gurin. Sai ce fallahu a'lam, amma Allah shi ya sani yayi yaƙi ko bai yaƙi ba. Malamai sun yi saɓani ma, amma yaƙi ko su ma sulhu suka nema, an yi saɓani. Kaga duk tumbatsar Imam Ibn Kafir, idan kana karanta littafin Albidaya wan Nihaya za ka san ya kai ya kawo a sanin tarihi. Amma ka gani nan gurin sai ce ma wallahu a'lam, shi ma bai sani. To daga cikin tarbiyyar da za ka yi wa kanka, kai ɗalibin ilimi da kake so ka zama malami ko kuma kai malami, dole ka koyi wa'annan kalmomin, wallahu a'lam ko kuma la adiri, ban sani ba. Amma kai komai sai ka san, sai ka faɗa. Sun tambaye ka abin da baka sani ba, ka yi haɗe-haɗe da kama-kama, ka yi selection, ka haɗa musu shirme. A kawai ban sani ba.
An ce an wa Imam Malik haka, aka zo aka yi takakkiya, aka zo da tambayoyi. Imam, me hukuncin kaza? Ice ban sani ba. Kaza, aka yi ta jero tambayoyi, yana cewa bai sani ba. Aka ce, "Wai ba kai ne Malikun da ake ta faɗa ba ne ba?" Ice ni ne Malikun da ake ta faɗa, ka je ka ce Maliku ya ce bai sani ba. Sai me? Haka aka yi wa Imamu Al-Bukhari. Duk da wannan, shi kuma a ƙarshe sun kwashi kashinsu a hannu, suka ɗebi hadisai ƙwaya 100, aka raba wa mutum 10, kowa hadisi 10. Sai aka ringa fawar hadisin, sai a cire matanin hadisin daidai inda annabi ya ce kaza kaza, sai a ciro shi, sai a ɗauko sanadin wani hadisin, haddasana wani ƙala haddasana wani an wani an wani. In aka zo wajen maganar annabi sai a datse ta, sai a datsu ta wani hadisin, sai a jona. Haka aka cakuɗa hadisan. Aka ce ba dai an ce wai malamin hadisi ne shakundun batu, za mu gani. Yana zuwa da ya zauna, sai aka fara ɗaga hannu ana da tambaya. Mutum na farko ice hadisi kaza, qala haddasana wani an wani, qala haddasana wani an wani, ya sauke hadisi. Imam Bukhari sai ce ban san wannan hadisin. Ya gama gomansa, na biyu ya gama gomansa, sai da suka zube mai hadisai 100, duk yana cewa ban sani ba. Wasu suka ce kai, mutumin ba ya gane makircin da aka yi. Sai da na ƙarshe ya gama, sai ya dawo kan na farko, sai ce kai, hadisinka na farko mataninsa ka ɗauki sanadin hadisinka na bakwai ka juna mar, shi ne daidai. Na biyun haka ya gama da goman wannan da goman wannan, ya shirya musu hadisai 100. Sai aka kasa ganewa iliminsa na hadisi ne abin mamaki ko haddace hadisai 100n a jere da aka gaya mar a take, wanne ne abin mamaki? Shi isa za a ga su Abdul Jabbar sun yi su zagi Sahihul Bukhari, sun kasa. Kuma ba da kansu aka fara ba, an daɗe a baya. Saboda Bukhari Allah ya yi alkawarin sai ya kara addininsa. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da Qur'ani kuma mu za mu kare Qur'ani. Malamai suka ce ba zai yiwu kuma a kare Qur'ani ba sai an kare bayanin Qur'ani. Me bayanin Qur'ani? Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su suke bayanin Qur'ani. In aka bar su ba a kare su ba, sai su ringa bayanin shirme akan Qur'ani. To sai Allah ya ringa amfani da wasu bayansa yana ba wa sunnar Manzon Allah kariya. A ciki akwai su Imam Bukhari. Shi yasa asahhul kutub ba'da kitabillah, mafi ingancin littafi bayan Qur'ani shine Sahihul Bukhari. Shi yasa za ka ga da an ce ma rawahul Bukhari fi sahih, sai ai shiru, ba wanda zai ce ma wai kaza, ba a faɗa. Shi yasa bayan da za ka ji hadisin Bukhari a ce wai sahahul Albani, to waye kuma wani Albani? Ana maganar Bukhari ya yi. To haka Allah ya ajiye su. To ka koyi cewa ban sani ba. Duk girman su nan ana tambayar su ce ban sani ba. Kai, sahabban annabi ma ana tambayar su su ce ba su sani ba. Kai ma ka koyi haka. To mu ci gaba. A ice wa fi sahihaini, kai ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Muslim cewa anna gulaman, wani yaro mai wa annabi hidima, gulaman li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wani yaro da yake wa annabi hidima, yud'a Mid'aman, ana ce mar Mid'am, sunansa Mid'am. Bainama huwa yahuttu rahla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bainama huwa, kwatsam yana cikin yahuttu, kwancewa da sauke rahala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, a sirdin manzan Allah.
Yana tsaka da kwance sirdin manzan Allah. Kun san daga cikin kare 'yancin dabbobi da annabi yake yi shine ana tsayawa da dabba, annabi ko sallah baya bari a yi sai an sauke mata kayan kanta. Ta za an zo za a huta kuma ku batta ta zo a gaji tana tsaye da kaya a kanta? To kaga kenan duk inda annabi ya sansani, ashe za a sauke kayan kan dabbar annabi. To wannan yaro ɗin gulam ne na manzan Allah, Mid'am, yana sauke kaya daga kan dabbar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Iz ja'ahu sahmun, kawai sai ga kibiya nan ta zo masa, garbun. In aka ce sahmun garbun, ana nufin kibiyar da ba a san daga ina take ba. Kawai fau, faƙatalahu, kawai sai ta kashe shi. Fau, kibiya ta kashe shi. Ami a wajen yaƙi, kuma yana tsaka da yi wa manzan Allah hidima. Faƙalan nasu, sai mutane suka ce, hani Allahu, hani Allahu shahada, madalla, muna taya ka murna kayi shahada, muna taya shi murna yayi shahada, ya Rasulullahi, ya manzan Allah. Haka suka zo suna ce manzan Allah, madalla, muna masa murna, ya Rasulullah, yayi shahada. Faƙala, sai annabi ya ce, kalla, ba za ta yiwu ba sam. Wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, inna shamlata, tabbas mashimfiɗin nan, mashimfiɗi, me mashimfiɗi? Eh? Me mashimfiɗi? Na ji wani ya ce da duma. Doki idan aka zo kan a ɗora masa siddi, ana shimfiɗa a bayansa. Wataƙila wannan shimfiɗar, ina zaton saboda kar siddin ya riƙa ijima ciwo ne a bayansa. Sannan za a ga in ba ita ai siddi ba zai zauna sosai ba. To wani lokacin kuma ita kaɗai ma ana yin shimfiɗar a hau ba tare da siddin ba. To sunansa mashimfiɗi, ku riƙe a mu'azzin. Gaba ɗaya fa Hausar ta lalace. Sunansa mashimfiɗi. To annabi ya ce, inna shamlata, tabbas wannan mashimfiɗi ɗin, allati akhazaha, wanda Mid'am ya ɗauka. A wata ruwaya, allati akhazaha yawma Khaybar, wadda ya ɗauka a ranar Khaybar. Annabi ya ce wannan mashimfiɗi da ya ɗauka minal gana minal maghanimi, a cikin ganima, lam yusibha al maqasim, kafin a raba a bashi kasansa ya faki ido ya ɗauki mashimfiɗi. Ka kalli ba, yaron annabi ne, annabi yake yi wa hidima. Mashimfiɗin nan ma a me zai ɗora? A dabba ya ringa zuwa jihadi a kai, amma ya ɗauka kafin a raba. Annabi ya ce, to wallahi wannan mashimfiɗi ɗin latashtailu alaihi naran, wallahi sai ta dinga rura maruta ranar alkiyama a jahannam. Saboda me? Saboda sunan abin da ya algulul, algulul. Allah ya ce, inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son maha'inta. An zaɓe ka shugaban mutane, an turo da grant, ka shafci, ka fitar da kwangila za a yi a miliyan 1, ka ce miliyan 10, ka kwashe 9, ka yi kaza, ka yi kaza. A unguwa ana tara kuɗin aiki a unguwa, a hannunka ka sace. Shi fa wannan fa da fa kasansa fa a ciki ba ya ɗauka kafin a raba. Ha'inci. Yanzu idan kana so ka gane kowa a cikinmu sai wanda Allah ya ƙetarar haka yake, ka ɗauki wani abu ka danƙa wanda kake ganin ya fi kowa Salaha a unguwarku ka ce ya raba. Sai an gama rabu ka zo ka bincika ka ji yanda aka ce a raba haka aka raba. Shugabanninmu sai ka yi mamaki, mai isa an karanta musu wannan hadisan ba sa ko a jikinsu, mutane ma an karanta musu ko a jikinsu, saboda an saba lamba ne. Malamai da suke karantarwa sun saba lamba. Abin da ya kamata a fara karantar da mutane ba shi ake karantar da su ba. Kai ta karanta musu waɗannan hadisan da ayoyi da abu, wallahi ko a jikinsu an tsikar kakkausa. Saboda me? Saboda ba su san girman wanda yake maganar ba. Kenan abin farko da za a karantar da mutane shine aƙida, tauhidi, su san girman Allah, su san girman manzon Allah. To lokacin ne in ka zo ka ce Allah ya ce kar a yi kaza, sai su bari. Amma ba ku karantar da su tauhidi ba, ba ku karantar da su da girman manzon Allah ba, ba su san girman manzon Allah. Kun zo kuna wani karanto musu ayoyin Qur'ani, kuna cewa Allah ya ce, to ina ruwansu da shi tunda ba su san shi ba? Annabi ya ce, ina ruwansu da shi tunda ba su san girmansa ba? To kuma ka nutsu ka tambayi kanka, a unguwarku a ina da ina ne ake karantar da tauhidi? An sa karatun tauhidi, karatun aƙida. Ina muna maganar karatun aƙida, wasu suna zaton wai aƙida ana nufin ra'ayi. A'a, abinda ake nufi aƙida shine ya zaka mu'amalanci Allah. Ina ne, ina ne a karatuttukan da ake sassawa a gidajen rediyo, wane karatun wane malami ake sawa na aƙida wanda ake yin saran gaɗaɗau garariya garai, ba a sauka shalda, ana tsayawa ne akan karatun da gaske, ana gaya wa mutane abin da Allah da manzon Allah suka ci. To shi yasa ba mu san girman Allah ba, ba ma ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa irin wa'annan nassoshin ba su da girma, ba su da nauyi a gaban Allah. Ya ce inna Allah la yuhibbul kha'ini, Allah baya son maha'inta. Allah ya ce wa ma kana li nabiyyin ayyaghul, bai kamata ba a samu wani annabi yayi guduli, ya ɗauki wani abu na dukiya wanda ba nasa ba kan arab. Sai Allah ya ce wa mai yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyama, duk wanda yayi gululi, yayi irin wannan satar ta ha'inci, zai zo da abin da ya sata ranar alkiyama. Hadisin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce da sahabbansa, ku kiyaye kanku, kar wani ya zo min ranar alkiyama yana ɗauke da raƙumi a kafaɗarsa yana kuka, wani ya zo min da sa yana ɗauke a kafaɗarsa yana musan yana kuka, ya zo ya ce in taimaka masa. Ice ba zan taimaka masa ba, zan gaya ma ai na gaya maka tun a duniya. Shi isa wanda ya zo ya saci filin mutane, shi yasa ya tabbata a hadisi Allah ya tsine wa wanda ya zo ya ciyo filin mutane, ya ƙaro filinsa ya ci wani. To haka wanda ya zo ya saci filin mutane, sai an naɗo mashi tun daga ƙasa ta bakwai, an ɗuro mar ya zo da shi ranar alkiyama. Dama muna ganin su, za mu gan su, ga ɓarayi nan. Wani za ka gan shi zai zo ne niki-niki da sababbin 'yan 1000 da aka yi ta bugawa lokacin Buhari ya sace. Allah kuwa da gaske nake yi ba. Wani dala zai zo da ita ta Amerika. Niki-niki zai zo da ita filin alkiyama, ga ɓarayi nan sun tau. Kowa da abin da ya sata. Kuma ba ɗaga ƙafa ranar alkiyama, ba magana ba za a ɗaga ko to kai waye? Ga yaron Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabin man sahabi ne ba yanzu, sahabin manzon Allah ne ba, a filin yaƙi fa yana wa Annabi hidima fa.
Kuma kibiya ce ta zo fa kashe shi aka yi fa. Amma du kaga wannan hadisin kuma yana ƙara nuna ma a sake karatu abin da ake cewa wai idan wani ya kashe ka shikenan zunubinka ya koma kansa, ba haka ba ne ba, ba haka ba ne. Zunubin kisan da ya yi ma dai yana kansa, amma sai Allah ya tsaye da karya ma lissafi kai ma dalla dalla. Eh, wai abin da ake wayan aka kashe ka ka huta, ba wani huta da kai, ba wani huta da kai, sai an ma lissafi. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye ha'inci. Amma abin mamaki, wanda yanzu suka fi kowa girma a cikin musu suka fi kowa ha'inci. Jagororinmu, shugabanninmu su ne maha'inta. Abin tashin hankali kuma har a tsakanin malamai da ɗaliban ilimi za ka samu wasu su ma gawurtattun maha'inta ne. Da za ka ba su wani abu ka ce gashi na malamai ne a raba musu, to sai a gun ɗaurin aure ba malam, masu raba goron ɗaurin auren dama da wani babban aljihu zai zo, sai ya ɗiba ya zuba ya daɗa zuba, sai ya bi ku yana ɗan sammu. Wallahi haka muke, haka muke. Fatanmu dai Allah ya shiryar da mu. Wannan aikin zunubi ne mai girma, shi yasa muka ga Alhafiz Ibn Kafir ya mai da hankali akai, ya abin nan, ya tsoratar akai, ya yi ishara akai. Shi yasa in ka koma cikin littafin Alkaba'ir na Imamu Zahabi, za ka tarar algulul ita ce kabira ta 22 da ya ambata a cikin littafin. Kabira, manyan zunubai, algulul shi ya kawo na 22 a cikin littafin Alkaba'ir. Allah muke roƙo shiryar da mu. Allah ya riƙo da hannunmu ya sa mu dina haike wa saba masa. Allah muke roƙo ya datar da mu mu dinga yi wa manzansa ɗa'a. Allah ka yafe mana zunubanmu baki ɗayanmu masu laifi ne, ko a nan ko a can. Fatanmu dai Allah ya yafe mana. Mutuwa dai kuma ko yau ko gobe, haka muke ta rayuwa. Mi ta addu'a Allah ya yafe mana, Allah ya datar da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.